Wato a labaran namu na yau, bari mu ƙara wato taɓa ƙasar Iran da kuma abin da yake faruwa tsakaninsu da Amerika, har ma ta yiwu mu leƙa Isra'ila. Wato ana sa ran a jibi, wato ranar Alhamis, za a yi zaman tattaunawa na sulhu tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amerika, zagaye na uku kenan, wanda kar ku manta yanzu ragowar kwanaki 6 kacal suka rage wa ƙasar Iran wanda shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya bayar. To ana sa ran wato zuwa jibi ranar Alhamis kenan za a ƙara tattaunawa zagaye na uku, amma dai wato har yanzu dai ni dai iya bincike na ban ga a inda za a zauna ba, za a tattauna ba, ban ga ƙasar da za a tattauna ba, amma dai maybe a wato birnin Geneva za a ƙara zama. To amma dai wannan ba shine wannan ba. Wato ta ɓangaren ƙasar Amerika, wato ma'aikatar tsaron ƙasar Amerika Pentagon ta gargaɗi shugaban ƙasar Amerika Donald Trump na kada a kai wa ƙasar Iran hari a yanzu haka, inda ma'aikatar ta bayyana cewar wato dukkan wasu bincike sun tabbatar da cewar wato ƙasar Iran tana da wani ɓoyayyen ƙarfi da bata taɓa nuna wa duniya wannan ƙarfin ba. Dalilin da ya sa wato ƙasar Iran take turjiya akan wato al'amuran ƙasar Amerika. Wato ma'aikatar tsaron ta bayyana cewar dukkanin wasu wato jirage da aka jibge a wato Gabas ta Tsakiya, a wato kusa da ƙasar Iran, wato jiragen ko in ce bayanan sirri da suka samu gabaki ɗaya bai su samu bayanan sirri akan shiga cikin ƙasar Iran ba. Iya bayanan sirrin da suka samu sun samu na iya bakin ruwa ne, na iya gefen ruwa, amma bayanan sirri ba su samu dangane da wato shirye-shiryen ƙasar Iran ba. Inda wato ma'aikatar ta bayyana cewar tana gargaɗin shugaban ƙasar Amerika Donald Trump kada a kai wannan harin ƙasar Iran, inda suka bayyana cewar a yanzu haka akwai kaso kusan 55 na sojojin ƙasar Amerika wanda aka jibge su a wato a Gabas ta Tsakiyar. Sannan kuma suka bayyana cewar wato kaso kusan 50 kuma na makaman da ƙasar Amerika take da shi, wato nan ma an kawo shi Gabas ta Tsakiya kusa da Iran an jibge. Wanda wato ma'aikatar ta bayyana cewar duk da tsarin makaman kariyar sararin samaniya da ƙasar Amerika take da shi a wannan gurin, wato ba zai hana makamai masu linzamin ƙasar Iran su yi wato wargatsa wannan makaman kariyar sararin samaniyar ba, kuma a samu mummunar barna a tsakanin sojojin ƙasar Amerika. Wanda wato ma'aikatar ta bayyana cewar ya kamata a ce an dakata. Ta bayyana cewar makaman masu linzami na ƙasar Iran za su yi wato shawagi, za su tarwatsa, za su yi wato sa ƙasar Amerika ta yi mummunar asara, daga ciki kuma har a rasa rayukan sojoji da dama na ƙasar Amerika. Hasali kuma za a kai hari gurin sansanonin sojojin ƙasar Amerika na Middle East da ma ƙawayen ƙasar Amerika, musamman ƙasar Isra'ila. Wanda wato ma'aikatar ta bayyana cewar tana wato kyautata zaton cewar za a samu wato maslaha a tsarin diflomasiya, a bi ta wato tsarin diflomasiya. Wanda wannan dai shine labarin da ya fito daga ƙasar Amerika. Wanda su kuma wato ƙasar Iran a yanzu haka suna can suna ci gaba da shirye-shirye domin wato fuskantar abin da yake gabansu. Wanda wato na gaya muku daman tun a wancan bidiyon na, ƙasar Iran fa ba wai ƙasa ce wacce za a bata tsoro ba, tunda duk wannan abin da ƙasar Amerika take yi tana yi ne domin ƙasar Iran ta wato ji tsoro, ta amince da dukkan wasu sharuɗa na yarjejeniya da ƙasar Amerika ta zo da shi. Wannan ƙasar Iran kuma ba wai ƙaramar ƙasa ba ce, tsohuwar ƙasa ce, ta saba da irin waɗannan. Duk wannan barazanar ta shugaban ƙasar Amerika ba a gabansu take ba. Sannan kuma wato ƙasar Iran har yanzu tana nan tana ci gaba da wato gudanar da sa ido a kan iyakokin ƙasarta da ma kuma shirya wato makaman kariyar sararin samaniya da kuma wato ɗaukar matakan mayar da martani matuƙar ƙasar Amerika ta afko cikin wato ƙasar Iran. Wanda wato jagoran juyin juya halin ƙasar Iran a wancan satin da ya gabata ya bayyana cewa wato tabbas abu ne mai haɗari jiragen yaƙin sojojin ƙasar Amerika na ruwa su zo dab da ƙasar ka. Matuƙar wato suka zo dab da ƙasar ka, to abu ne mai haɗari, amma kuma makamin da zai tarwatsa wannan jiragen yaƙin ya fi waɗannan jiragen haɗari. Wanda wannan maganar jagoran juyin juya halin ƙasar Iran ce, Ayatollah Al-Khamenei. Wanda wato ƙasar Iran, na gaya muku, ba wai ƙasa ce fa wacce za a firgita ta ba. Daga ɓangaren kuma ƙasar Isra'ila, shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewar wato a yanzu haka sun gama dukkan wasu shirye-shirye na tsare-tsare da kuma wato makaman kariyar kai, sun gama wato shirye-shiryen su, wanda ko da ƙasar Isra'ila ta yi ruwan lugudan wuta na missile a ƙasar Isra'ila, to fa ƙasar Isra'ila wato ta shirya makaman kariyar sararin samaniya. Duk da a yaƙin kwana 12 mun ga abin da ya faru, duk da wato ƙarfin kariyar sararin samaniya da ƙasar Isra'ila take da shi, amma makamai masu linzamin ƙasar Iran sai da suka wato lalata wannan air defense.
Wanda a ƙasar Isra'ila ita ma ta bayyana cewa ta gama shirin ta tsaf, kuma za ta ɗau matakin mayar da martani mai ƙarfi akan ƙasar Iran matuƙar ƙasar Iran ta kai mata martani. Wanda idan ba ku manta ba, ƙasar Iran dai ta bayyana cewar ƙasar Isra'ila ita za ta biya babban farashin wannan yaƙin da wato idan ƙasar Amerika ta afka mata. Wanda wato dai wato har ga Allah ba ma son yaƙi, ba ma son yaƙi, ba ma son ƙasar Iran ta shiga yaƙi, saboda mun sani matuƙar aka shiga yaƙi da ƙasar Iran da ƙasar Amerika, to tabbas za a yi asarar rayuka a ƙasar Iran, haka zalika a ƙasar Amerika. Ko da ƙasar Iran za ta yi nasara, amma dai an rasa rayuka. Ba ma goyon bayan yaƙi kuma ba ma son yaƙi. Wanda muna sa ran daga jibi, wato tattaunawar da za a yi zagaye na uku, a samu maslaha, a wato kamo bakin zaren, a warware dukan wasu matsaloli. Wanda kar ku manta, wato dukan babban issue ɗin da suke faruwa a wannan tattaunawar abu ne guda uku. Na ɗaya, batun makamin nukiliyar ƙasar Iran. Na biyu kuma batun missile ɗin ƙasar Iran. Abu na uku kuma shine batun taimakawa sauran ƙasashe wanda ƙasar Iran take mu'amala da su. Wanda wato abu biyun nan dai su suka fi wato ɗaukar hankali, ko in ce abu ɗaya, batun makamin nukiliya, wanda ƙasar Iran ta ce ba za ta dawo da shi 0% ba, ta yarda dai za ta dawo da shi 3.5, amma dai ba zai yi ta dawo da shi wato 0% ba. Wannan kuma a labarin da muka samu ta ƙarƙashin ƙasa, ƙasar America ta amince da ƙasar Iran ta yi amfani da 3.5%, wanda a labarin da muka samu ta bayan fage kenan, wanda ba kowa ne ya samu ya san wannan labarin ba, amma dai ƙasar America ta amince ƙasar Iran ta wato takaita wato ayyukanta na wato ta dakatar da ayyukanta na shirin mallakar makaman nukiliya, ta rage uranium ɗinta. Ta amince za ta wato ta amince da ƙasar Iran ta dawo da shi 3.5% domin amfanin cikin gidanta. Wannan dama mun gaya muku, wato ƙasar Amerika da ƙasar Iran, wato tattauna wannan da za a yi ta wato jibi, wato muna fatan cewar a samu maslaha. Wanda idan kuma ba a samu maslaha ba, to muna nan dai muna zuba ido domin mu ji, mu gani, mu kawo muku kuma rahotanni masu zafi akan wato abubuwan da suke faruwa. To wannan dai shine abin da yake faruwa. Allah ya sa mu dace.